Ɗaura aure fa ka ce. Ko da ma can kana da niyyar ɗaura aure, dama ne baka samu ba. Ka gani abin da na gaya maka? Duk wani abin da yake tafiya a cikin nan ni nake gudanar da shi.
Gaskiya ne, gashi nan na gani a aikace.
Ƙaddarar rayuwa. Wuya abin yake ne da na kasa in fahimta, rayuwa ta yi mini.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Ah, Hadiza.
Amina.
Wallahi kin bani tsoro.
Me kuma na gani na kuma kina mai da kuɗi gida kina kirgawa ki rufe?
Wallahi a tunani na babanmu ne. Kin san abbanmu ne yana zuwa in ya tadda ni da kuɗi. To ba a cewa dai komai.
To in ban da ke ma in abban na kuma ai ba kwacewa zai ba.
Hadiza kenan, ba zai ƙwace ba amma kuma sai ya karɓi wani. Ita kuma matsalar mamanmu in dai ta zo ta same ni da kuɗi daga tuhuma sai tambaye tambaye, ni kuma wannan abin yana bani haushi. Sai nake ganin kamar zargi na take yi bata yarda da ni ba.
To ai baki sani ba, duk uwa ta gari idan ta ga ƴarta da kuɗi dole ne ta tuhume ta.
Lalle.
Kuma baki sani ba ma ni wannan Amina, abin da ya kawo ni wai na ci samu labari an ɗaura auren Zinatu da Auwal. Wai cin da gaske ne?
Ai Auwal ya cuce mu. Wallahi Auwal ya cuce mu, Hadiza. Saboda Auwal yanda na zo kwanakin bayan nan da na zo na sanar da ke cewa ya zo neman auren ƙanwata. Da na je na same shi na yi mishi ta inda nake shiga ba ta nan nake fita ba. Amma da Auwal ya tashi da yake munafiki ne sai ya tafi ya je ya kama ƙafa da babanmu. Shi kuma abbanmu yana ganin ya kama ƙafa da shi kawai sai shi kenan sai ce ai shi ya ji ya gani ai Zinat haka za a ɗauke ta a haɗa ta da Auwal. To dai in gaya miki dai abin da ya faru. Ashe shi Auwal ba ma Zinat ita kaɗai yake neman aure ba. Ashe wai ranar da za a haɗa auren za a haɗa ta da wata wai za a ɗaura mata aure shi ma da ita.
Su biyu?
Su biyu ya haɗa ya aura da Zinat da wai ita wai Nafisa.
Yanzu kina nufi yanzu kenan Auwal mata biyu aka ɗaura mai aure da su?
Mata biyu, ai shi yasa na gaya miki Auwal ba ƙaunarki yake ba, kawai ki rabu da shi. Wallahi kar ki sake saurara shi, kawai ki rabu da shi ki yi haƙuri. Amma Auwal ba ƙaunar ki yake yi ba.
Ba komai, na san matakin da zan ɗauka a kansa. Tunda yanzu ya yanke wa kansa hukunci mata zai ta tarawa a gidan. Na san me zan yi. Ba komai, ni na tafi.
Tafiya zaki? Kin ga ko ruwa ban baki kin sha.
Ki ƙyale ni, ba zancen shan ruwa zan yi ba, kin ji, ki ƙyale.
To shikenan. Kuma ga shi a gajiye, to shikenan. Ki a cikin ƙara ta can. Saboda ke baki san abin da yake miki ciwo. San ki yake, san ki ƴar uwata ne san ki.
Wuya abin yake ne da na kasa in fahimta.
Kana ji na ko? A'a, na ji abin da ka faɗa min, na ji, na ji.
Ɗaurin auren nan ba saboda ina da meeting ne wallahi. Amma abin da za mu yi da kai, ka turo min a account number naka, in yaso sai in turo maka gudunmawa ko ina ganin haka zai fi. Yawwa, to shikenan. Yawwa, sai mun yi waya da Allah sanya alkhairi. Madalla. Hanan, me ka gidana a wannan lokacin?
Alhaji kenan. Ka san ina son ka da yawa, Alhaji. To bayan tafiyarka sai son ka ya hana ni sukuni. Sai na ga kawai bani da shawarar da zan yanke illa in zo in ganka in ji daɗi. Ko shi ne laifi?
Abin da ya sa na baki adireshin gidana, saboda ki samu nutsuwar zama da ni. Amma a nan gurin bai kamata a ce gurin zuwan ki ba ne. Dalili saboda can ɗin zai fi miki nutsuwa da kwanciya, zai fi mana kwanciya hankali ni da ke gaba ɗaya. Nan ni ba ma zama nake a nan ba. Yanzu ma fitowa da na fita zan yi. Saboda haka shi ne zo mu je can, ki zo mu tafi da ke ki koma can mutum.
Ya zan yi?
Zo mu tafi.
Ya zan yi da abin da kake so ai dole in so shi.
A da lafiya Alhaji.
Yawwa, Allah ya sa ya zai.
Alhaji na.
Waya abin yake ne da na kasa in fahimta.
Baby, baby.
Rayuwa ta yi mini juyi gana a wani yanayi.
Hello? What? Alhaji fa ka ce? Yanzu ka tabbatar da shi ne? Ko dai sakatariyarsa ce? Oh, kenan gidan ma ba su shiga ba. Ok, to ko dai sakatariyarsa ce ta zo kawo mai saƙo ne? Ok, to shikenan, ka ci gaba da samun ido, duk wani motsinsa ya kasance a idonka yake yi. Kenan aikinka yana kyau, na gode.
Lafiya ke kuma na ji ki kina ta faman hayaniya kina shouting haka? Me yake faruwa?
Ina ruwanki? Wa ya kira ki? To waya nake yi.
Ni yanzu ba wannan ne ya kawo ni ba. Allah ya baki haƙuri. Ni abin da ya kawo ni gurin ki shine ina so ne mu tattauna akan maganganun yanayin raba girki.
Mhm.
Sai na ga har yanzu Auwal ba shi da nutsuwan da zai zauna ya raba mana girkin da za mu zauna ne. To shine na ga ya kamata in zo in same ki mu tattauna mu ji yaya za a yi.
Awo, lallai fa. Kin isa. Da har kika iya zuwa kika tare da kice wai mu raba girki. Da wa zan raba girki? Da ke ɗina haka zan raba girki? Ki kalle ni sama da ƙasa, na yi miki kama da wadda za ta yi miki girki, ke da shi ku zauna ku ci. Ke, ni fa abinci ba matsala ta ba ne ba. Idan ina da buƙatar abinci kowane iri ne zan fita restaurant in ci. Ina fatan kin gane.
To, ita kuma wannan da wannan salon ta shigo? Lallai kwa ta tura ta samu, ta samu daidai da ita domin ni ma ba kamar lasa ba ce.
Waya abin yake ne da na kasa in fahimta. Rayuwa ta yi mini juyi.
Yawa malam, baka ji ba.
Kina bi na a baya kenan ai.
Wallahi.
To.
Na manta ban gaya maka ba, Hadiza fa ta ce tana so ta koma gidan mijinta.
Da bakinta ta gaya miki?
Da bakinta take gaya min.
Ta gaya miki?
Da bakinta, ba wanda ya tilasta mata.
To, saboda ta ji labarin mijinta ya yi aure. Shi ne take so ta koma gidan ta haifar masa da matsala. A nan nan mijin ya zo yayyaye ta koma, muka yi ta koma, ta ce ba ta koma ba. To abin da nake so da ke, kina ji ko? Ki ƙyale ta tukun, ta burzu. Ta ƙara burzuwa. Kina ji da kyau ko? Tukunna. Ni yanzu fita zan yi. Sai na dawo, ba daɗewa zan yi ba.
Allah ya kyauta, da lafiya.
Allah ya sa.
Da lafiya.
Amina, ni na ga sai wani gyangyaɗi ke kina lin ido. Ko hotel ɗin za mu koma ne ki huta, ki sake huta?
Tabɗijan. Ni wallahi ba zan koma hotel ba Alhaji, na gaji. Haba. Kuma ni gaskiya ba zan koma gida ba.
To yanzu wani hotel ɗin ke so, me yake so ya miki yanzu?
Gaskiya Alhaji sai dai ka kai ni gidanka, saboda yanzu in na koma gida ma ka ga aiki zan je mama na ta haɗa ni da shi. Yanzu tana nan na sani ta aje min aiki in je in yi. Wanke-wanke, girki, sannan ga shara. Gaskiya yanda na gaji ɗin nan ba zan iya aikata komai ba. Kawai ni dai ka maida ni gidanka. In ya so in zuwa yamma ɗin ka dawo, sai ka zo sai mu fita. Idan mun fita daga can sai in wuce gida.
A Amina kenan. To, dan haka nake son ki wallahi. Duk da dai ba mata nake kaiwa gidana ba. Amma babu wani abu. Zan kai ki. Sai ki je ki.
Alhaji kenan. Shi kenan Alhaji.
To.
Shi yasa nake son ka Alhaji. Kuma ni da kai Alhaji ai mutuka raba ne. Takalmin kaza.
Amina tawa.
Alhaji.
Kin ga wannan kalaman da yake? Su ne suke tukun sumani. Suke sawa ke shiga cikin zuciyata. In ji a duniya ba ni da kamar ki.
Allah Alhaji.
Allah Amina, kawo ta nan, kawo ta nan. Oh, Amina Alhaji, Amina Alhaji Ado.
Ni a'a.
Bari ki haɗa huru mu tafi ko?
To.
Yawwa.
To Alhaji. Alhaji. To Alhaji.
Ashe Umar na can Abba.
Eh, ka suna ce ai da cikin ran wai ba ka taxi na ba?
Eh, mun shiga meeting ne kuma wayan duka a kashe suke. Sai bayan na fito ne daga taxi.
Okay. Okay. To je ka shirya sai ka zo mu tafi can wajen nasu.
A'a, na shirya ne.
Okay, to ɗauko mun tagiyata.
To shi.
Yazid,
Amina,
kai kuma me ya kawo ka nan Yazid?
haba Amina, ai ke zan tambaya me ya kawo ki gidan Alhaji, saboda dai na ga shi ba malamin addini ba. Balantana in zaton kin zo ya koya miki haza kitabu. To ko dan uwanku ne?
Yazid kenan, wani irin ɗan uwa kai kuma? Kawai abokin harka ne. Da hotel ma za mu je na ce kawai ni ya kawo ni gida.
Au, baki daina wannan yawon ba?
Yazid kenan, to kai banda abinka me za a fasa Yazid? Mutuwa ko hisabi? Shin kai ka daina naka halin?
Haba dai, ai barin hali sai mutuwa. Ina nan a yadda kika sani da maita amma ba ta son kuɗi. Dan yanzu haka aikin kuɗi nake a cikin gidan nan.
To, aikin kuɗi.
Wallahi, kin san Alhaji ya saki matar shi Nafisa saki uku.
Wanne irin aikin kuɗi Yazid?
Ta je can wai za ta yi auren kisan wuta don ta dawo gidan shi. To ita ce ta ɗauke ni aiki akan duk macen da na gani da Alhaji in je in faɗa mata. To shi yasa kika ganna a nan. Yanzu haka wannan wayar da kike gani ita ta saya min.
Wannan shine dara ta ci gida kenan. To ni kuma ga ni na zo don yanzu zancen ma da nake maka Alhaji ɗauko ne zan kwana a gurinsa. To ni yanzu ya za a yi da ni kenan?
Kada ki damu. Ai amincin da ke tsakanina da ke ya wuce in tona miki asiri. Don haka yanzu kawai ki shiga ciki, ki kwanta, ki huta, ki tsumayi zuwan Alhaji. Shine kawai.
Yazid kenan. Wannan shine fa an yi ba a yi ba. Wai an ba karo ga jiran kwanto ake cewa.
Shiga daga ciki.
To shi kenan Yazid, bara ina zuwa.
Allah ya biya Amina.
Kai Yazid ɗan duniya.
Na yadda da aure da mutuwa duk na Allah ne. Ga shi rasuwan Saudat ka haɗu da su Nafisa, ka samu kuɗin da ka aure Zinatu.
Gaskiya ne.
Ƙaddarar rayuwa.
Wato Hadiza, gaskiya wallahi na ji daɗi sosai da kika fahimce ni kuma kika gamsu da wannan labarin da na baki. Yanzu taimakon da zaki min, dan Allah dan Annabi ki taimaka ki dawo ɗakin ki, ki zo ki zauna, ke ce gidan nan.
Ci gaba da zaman ko ya kika gani?
To cin wai tunani nake yanzu nan da sati 3 zaka iya sakin Nafisan?
Hawa, na miki bayani. Nafisa zamanta a gidan nan kwantiragi ne. Da wa'adinta ya cika, za ta ƙara gaba. Kawai za mu rage da ni da ke sai Zinat a gidan nan. Kuma kin san ke ce gida.
Kar ka damu, ka kwantar da hankalinka. Nan ba da daɗewa ba za ka gani da jakata, ba man sai ka zo ba za ka gani na dawo gidanka.
Yazid.
Na'am.
Kana jin da Allah ka tashi ka zauna, wai me haka kai? Ni daɗi na da kai wani sai wani irin abu kake sai ka ce ba ka.
Da dai a ce Alhaji baya nan, da sai in zo mu zauna. Amma ba zan so a ce Alhaji ya fito ya gan mu zaune da ke a waje ɗaya ba, saboda ai ba na so ni ya fahimci cewa akwai alaƙa tsakanina da ke. Shi ne kawai.
Watan kai aiki kake yi.
Ai sai da sa sai muna sa waigi.
Sai na tona maka asiri ya san muna tare ai.
Ai in ya san muna junan nan ai da matsala. Hakan dai saffa saffa.
Ai shi kenan ba matsala.
Hello? Nafisa? Ah, ba wani sabon labari. Tun daga lokacin da Alhaji bai sake kawo wata mace ba, a duk lokacin da zan gan shi shi kaɗai nake gani. To shi kenan. Nafisa ce fa. Wai tambaya ta take yi Alhaji bai kawo mace ba? Kin ji fa?
Ai na gane ta. Shege. Tana can tana bacci, ni kuma ina nan ina yi mata munshari.
Wallahi.
Banda abinta. Ai shi namiji baka cewa wai zaka sa jaka a kan shi. Ko ka ce zaka sa wai a yi maka gayan namiji.
Gaskiya dai.
Yazid.
Sannu Alhaji.
Yawwa, sannu, muna ɗan hutawa ne.
Wallahi.
Lafiya na ganki da jaka ta gefe da ina kuma
Hajiya, komawa zan yi.
Ina?
Gidan Auwal zan yi.
Kai kai Abba, me haka gaskiya Abba wallahi tallahi.
Ki dalla gaba ki. To me wannan haka?
Abba, ɗaukan min fa kuɗi za ka yi ni wallahi gaskiya ni Abba.
Dakata, karki mun hauka. Kuɗin nan fa ƙarshen ta ma